Kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ya nuna damuwa kan ƙaruwar matsalolin tsaro da yanzu haka jihohin yankin da dama ke fuskanta, abin da ke ci gaba da salwantar da rayukan mutane tare da raba ɗaruruwa da mahallansu. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP na ƙasa zai yi wata ganawa ta musamman da gwamnonin jam'iyyar domin jin yadda jam'iyya mai mulki ta APC ke ci gaba da yi wa magoya bayan ta ɗauki ɗaiɗai. Wasu sabbin kansilolin jam'iyyar PDP jihar Jigawa sun ce sun shirya bankwana da jam'iyyar matuƙar ba a ɗauki matakan warware dukkanin wasu matsalolin da suka hana jam'iyyar rawar gaban hantsi. Waɗannan da ma ƙarin wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da kuta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ya nuna damuwa kan karuwar matsalolin tsaro da yanzu haka jihohin yankin da dama ke fuskanta, abin da ke ci gaba da salwantar da rayukan mutane tare da raba ɗaruruwa da muhallansu. Shugaban kwamitin Kana Wazirin Dutse, Alhaji Bashir Muhammad Alhati ne ya bayyana haka yayin wani taro da kwamitin ya tattauna kan irin matsalolin da yankin ke fuskanta, wanda ya gudana a ranar Laraban nan a jihar Kaduna. Alhaji Bashir Dalhatu ya ce duk da irin ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke yi wajen daƙile wannan matsala a yankin Arewa, amma matsalar tsaron na yin kamari musamman a jihohin Filato, Borno, Benue, Niger, Zamfara, Sokoto, Katsina da kuma jihar Kaduna. Haka kuma kwamitin ya nuna takaicinsa kan irin hare-haren da ake kai 'yan arewacin Najeriya da ke tafiye-tafiye zuwa kudancin ƙasar, abin da kwamitin ya bayyana da cewar lokaci yayi da ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata domin kare kima da mutuncin al'ummar yankin. Haka zalika, mai girma Wazirin Dutse bai gushe ba yana mai cewa kamata ya yi shugabanni da 'yan siyasa da masu ruwa da tsakin yankin su yi aiki tare domin tunkara irin waɗannan matsaloli da yankin ke fuskanta, wanda ya bayyana a matsayin abin da ba za a lamunta ba. Alhaji Bashir Dalhatu ya kuma ce ƙungiyar na ci gaba da sanya ido kan irin harkokin siyasar da ke tafiya, musamman ma waɗanda suka jibanci zaɓukan shekara ta 2027, wanda a cewarsa yankin Arewa zai mara baya ga shugabanni da suka mai da hankali wajen kare muradin yankin baki ɗaya. A nan kuma babban jam'iyyar hamayya ta PDP da yanzu haka rigingimu ke jawo matarasa magoya baya, ya sanya kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa zai yi wata ganawa ta musamman da gwamnonin jam'iyyar domin jin ta ina za a toshe wannan matsala. Wani babban jami'i a cikin wannan kwamiti ne ya sanar da haka, duk da ya nemi a saka sunansa sakamakon dalilai na rashin damar magantuwa da 'yan jaridu kan wannan dambarwa, wanda ke tabbatar da cewa ganawa da gwamnonin za ta gudana ne a ranar 11 ga watan Mayu mai zuwa. Sai ya ce yana da yakinin wannan ganawa za ta mai da hankali ne kan matsalolin da ke jawo wa jam'iyyar zirarewar magoya baya da kuma matsalar nan ta shugabancin kujerar sakataren jam'iyyar na ƙasa da yanzu haka ake ci gaba da kai ruwa rana a kanta. Babbar jam'iyyar hamayyar ta PDP na ci gaba da tsantar kai cikin matsaloli da suka ɗadda na shugabanci da kuma rashin samun daidaito tsakanin manyan jagorin jam'iyyar da zuwa yanzu matsalar ta malala har ga jihohi. Kudanen jihar Jigawa a iya alakanta irin wancan matsaloli na rashin samun daidaito a matsayin hujjar da yanzu haka aka sanya zare tsakanin masu zargin ana yaudarar magoya baya da kuma masu sukar wannan zargi. Kuma da Abubakar Suleiman Kudayi guda ne daga cikin 'yan jam'iyyar ta PDP da ke kan tsarin nan na ganin an daina cin kasuwa da jam'iyyar kamar yadda suke zargi, don haka ne ma yake bawa masu irin wannan fafutukar shawara da kada gwiwa su ta sanyi.
Kira ga ahalin jam'iyyar PDP wanda suka yadda da tsarin shugabanci da jagoranci na Bashir Adamu Jumbo Matawallen Kazaure, muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa da su ci gaba da addu'o'i da suke musu domin samun nasara, ba don kuma ba nasara ta tunkaro mu gadan-gadan da ƙarfin ikon Allah.
Jagorancin dama daban-daban ne?
Mu a jam'iyyar PDP muke, wayancan kuma suna PDAPC. Kullum abin da muke magana, Aminu Umar Shuwajo, shine mutanen da suka yadda cewa Allah ne ke ba da mulki sun koma gefe suna nema a wajen Allah. Ba don kuma Aminu Umar Shuwajo, wancan tsari idan ka kalla tsari ne na gado. Shi wancan babansu yayi gwamna, an gadar da shi a takarar gwamna. In ka kalli tsarin yadda ake a Hadeja, kai ka sani Umar Dan Jana Hadeja ba zai iya hada akwatinsa a zo a ci zaɓe Bare mazaɓarsu, bare local government ɗin ta Hadeja.
Amma wannan fa sai a ce kamar kuna ta wata magana ne irin ta baya da suke kalla a matsayin kamar hasada ko kuma dai kyashi ake wa wadda ake ganin tauraruwa suna haskawa.
Magana muke ta ya za a haɗa kai a kawo mutanen da za su iya yin wani abu da za a ci zaɓe. Aminu Umar Shuwajo, ka da ɗauko lissafi nake gaya maka, yau ka ɗauki ɗan jana Hadeja ka bashi deputy chairman a jam'iyyar PDP a yanzu a wannan kabar take, kana tunanin ka ci zaɓe. So mutumin da ba zai haɗa kan mutanen akwatin sau bare ma za su bare local government ɗin ta Hadeja, ka ce shine deputy chairman, ka taho duk gogewar mutanen da suke zone ɗin Dutse, ka ce Muhammad ɗan gidan ba hutu shine sakataren jam'iyyar PDP a jihar Jigawa.
Aƙida fa ake magana da kuma magana ce ta harkar matasa
ko abin da suke yi shine waye ya gada, waye babanka, kai ma a zo a baka.
ba Matasa da cancanta aka duba ba.
Da cancanta ake yi yanzu a jihar Jigawa kuma a zone ɗin Dutse aka ce kujerar sakatare ta faɗo, sai ka duba irin su Abba Soja wadda kullun 24 aikin jam'iyya suke yi. Mu ko magana da muke shine abin da yake faruwa a yanzu ba magana PDP ce ko APC ko nan ba, a'a, siyasar 2027 ma baka ma san da wa za ka yi ba, lokaci ne zai bada dama kuma za mu zo mu faɗi matsayar mu a jam'iyyar PDP.
Kwamar Abubakar Suleiman Kuɗai kenan. Ba ga iya Kwamar Abubakar Suleiman Kuɗai yake da rashin amincewa kan irin yadda ake tafikar jam'iyyar ba, hatta wasu daga cikin tsaffin kansilolin jam'iyyar na ci gaba da nuna ɓacin ransu kan ko dai a gyara irin wancan kurakurai ko kuma su masu yi ban kwana da jam'iyyar. Honorable Gamba a Dogoran guda ne cikin tsaffin kansilolin jam'iyyar a zamanin gwamnatin Dr. Sule Lamido, ya yi ƙarin haske kan wata ganawa da tsaffin kansilolin shiyar Jigawa ta Tsakiya suka yi dangane da waccan dambarwa.
Shine muka taru domin tattauna makomar mu a siyasance. Kamar yadda na saurara kwanaki, akwai yan uwanmu daga karamar hukumar Birnin Kudu sun hau kan katanga suna ƙoƙarin barin jam'iyya saboda kurakuran da ake tafkawa a jam'iyyar PDP. Shine muka ga to ai mu ma na sauran senatorial zone din ba za a bar mu a baya ba. Muka ce to kada su dirka su bari mu zo mu haɗu da su. Shine kaga yau din mun zo mun haɗu da su muka tattauna makomar mu.
Me kuka tattauna kenan?
Mu haɗa kai mu duba jajirtacce wanda jama'a ce a gabansa, mu ma ba mu da wata buƙata ta wuce tallafa al'ummar mu.
Shi har wanne gwadabe PDP take kai da kuke tunanin bin wani saɓanin ita da aka san ku akai?
Eh to ai PDP kan kowa ba ko baka siyasa ba sai an gaya maka ba. Wanda suka riga mu magana sun nemi a gyara kuma ba a gyara ba. Ko ana shirin gyaran dai ba mu sani ba, ba a gyara ba. Shine muka ga to gwara din mu je mu hau kan katanga. In an gyara sai a zauna, in ba a gyara ba shikenan sai mu turka wani gurin.
Har kun hango wanda kuke ga za ku bi kenan tunda kun fara wannan tunanin?
Eh to akwai dai wani bawan Allah da muke jin taimakonsa da yake wa al'umma, yake tallafa jama'a, shine Injiniya Sani Garba. Har da dai yana jam'iyyar APC, za mu iya tafiya da shi a siyasance domin mu cimma burinmu na ganin an taimaki al'ummar mu. Har da dai shi dan jam'iyyar APC ne, amma muna jin sha'awa abubuwan da muke ji yana yi na tallafi al'ummar jihar Jigawa.
Ta yiwu kenan APC za ku koma ko kuma dai gudunmawa za ku ba shi ko da ina ku?
Duk abin da ya kama, ai ita siyasa yanzu da ai kamar an ce ba a fafi gora ranar tafiya. Tun kafin ranar tafiya ta ita muka fara fafi ta yanzu, kuma shine zaman mu na farko iya na Jigawa Central. Za mu tattauna da sauran na jihar Jigawa.
Honorable Gamba Ado Gwaram kenan. Idan muka koma jam'iyyar APC kuwa, Abdulrazak Kaka mai rakamin gaskiyar lamari ne yake yaba uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Umar Namadi bisa wani tallafin noma da ta rabawa manoma mata.
Hajiya Hadiza Umar Namadi kwanan nan ta yi empowerment na mata manoma, wanda ta bi gida-gida ta ga lambun matan nan, ta sa aka ba su taki da inji da iri da kuɗi don su ci gaba da harkokin nomansu, kowace mace ta riƙe kanta. Alhamdulillah, Hajiya Hadiza Umar Namadi, muna yaba miki, muna gode miki akan irin wannan jajircewa da ke yi akan harkokin mata.
Amma wani zai ce tunda tana
Kin ba su, kin ce Allah ya ce, kin ce Annabi ya ce, kowace ta tsaya.
tana matsayin uwar gidan gwamna, ai ya kamata dama irin waɗannan abubuwan ta a matsayin ta na wadda take.
Ya ai da duk ba mu san irin wayannan abubuwan ba, sai da ta zo ta yanzu take irin wayannan abubuwan na jajircewa akan yadda za a ɗora mata su nemi na kansu, su riƙe kansu da kansu, su riƙe marayu, su riƙe Don Allah ba haka ba ne, ai dama na ta gaya maka da ba ai ba, yanzu ku ana yi.
Sauke nauyi dama abin sauke nauyi dama abin ayaba ne.
Saboda haka alhamdulillah muna yaba miki, kuma ina yaba wa ƴan ƙungiyar Dibino na garin Shuwarin da 'yan ƙungiyar 'yan acaɓa na garin Shuwarin da 'yan ƙungiyoyin ci gaban garin Shuwarin da jama'ar garin Shuwarin yadda suke da fifi idan mai girma gwamna ya zo zai wuce a karrama mai girma gwamna, a yi da fifi saboda jin daɗi da abubuwan da yake na aikin alheri. Mai girma gwamnan jihar Jigawa ya take wuyan PDP, ya take wuyan kowace jam'iyya, ba ma a jihar Jigawa ba, a ƙasa. Wannan shine gaskiyar lamari.
Gaskiyar lamari kenan. Kuna ita ma Maryam Umar Magama ya ba wa gwamnan jihar Jigawa ke tafe da ita da kuma shugaban karamar hukumar Dutse Malam Siba Abdullahi Bisa yunkurin da suke na gyara matsalar wutar lantarki a unguwar Ɗan Masara.
'Yan Ɗan Masara maza da mata sun turo ni in maka godiya saboda ka musu alƙawarin transformer, amma har yanzu transformer na Allah bai kawo ta ba, amma suna nan sun ce suna zuba ido 100% su ne maka godiya, kuma suna zuba idanu. In Allah Ubangiji ya baka dama, suna zura idanu a kai musu transformer.
Kamar godiya ce da roƙon iri kenan.
Eh to, godiya ce da roƙon iri, saboda sakamakon gwamnan mu gwamna ne mai adalci, gwamna ne mai mutunci, gwamna ne mai karramawa. Saboda haka a koda wani lokaci gwamna yana so ya fidda haƙƙin talaka.
Amma ana ganin kamar akwai abubuwan da matakin ƙaramar hukuma ko ma wasu matakai kamata ku miƙa kukan.
Matakin ƙaramar hukuma, Allah ya saka mu a ƙaramar hukumar Dutse, sai dai mu yi wa Dr. Sibu Abdullahi godiya, saboda ciyaman ɗinmu na Dutse Local Government ba abin da bai yi ba. Kuma a yanzu mata, albishirinku, Dr. Sibu Abdullahi yana nan yana shirye-shiryen da zai yi wa mata abin arzikin da mace za ta sha mamaki. Mu 'yan ƙaramar hukumar Dutse ba abin da za mu ce da girma ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Dutse sai godiya.
Kamar me kenan?
To kamar duk abin da Allah ya nufe da yi zai yi. Kuma ka je ka ofis ɗin mai girma ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Dutse, ka ganhi yanda ko da wanne lokaci mata, maza da mata suke cincirindo a gurin. Amma mu ƙaramar hukumar Jahun, ina yi wa mai girma ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Jahun da ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Jahun da honorable speaker mu da kuma Kareka, ya kamata ku bi ƙauyukan Jahun Local Government, ku je ku birni da ƙauye, akwai wahalar ruwa a ƙauyukan Jahun.
Maryam Umar Magama kenan. Idan muka leƙa jihar Bauchi kuwa, shugaban ƙungiyar nan ta Political Balancing, wato Honorable Bello Ambo, hadimi ga ɗan majalisar dattawa mai wakiltar kudancin jihar Bauchi, Sanata Shehu Buba, wanda ke ƙarin bayani kan irin ayyukan da sanatan ke samarwa a wancan yanki.
Aikin mai girma sanata Bauchi ta Kudu ba aikin haya service bane, ba iya cikin birni ake yi ba, har cikin karkara. Mutumin karkara, mutumin ƙauye, dan uwanmu, babu abin da yake damunsa kamar ruwan sha, kamar ilimi, kamar kiwon lafiya. To ina mai tabbatar maka da cewa daga Yalwan Duguri zuwa Gaji zuwa Danwat duka ƙauyuka ne da yake cikin Alƙalin Local Government. To idan ka je Danwat akwai primary mai girma sanata ya gina. In ka je Yalwan Duguri, mai girma sanata ya kawo musu ruwan famfo overhead tank. In ka je Gaji ya kai musu ruwan famfo overhead tank. In ka dawo Dan akwai wanda aka musu jinya. Na kama maka misali ne kaɗan a ciki. Ka bar nan ka koma cikin Toro Local Government. A Toro Local Government ka je kaman Zarandagari. A Zarandagarin nan cikin ƙauye ne, a cikin lungu ne. Babban mutanen karkara damuwansu hanya, an musu hanya. Babban damuwar mutanen karkara ruwan sha, ya gina ruwan sha. Babban damuwar mutanen karkara makabarta ko masallaci, ya saya musu katafaren fili na makabarta. Ka zo masallacin su ya sa sola, ya sa bohol. Irin wannan ayyuka da yake taɓa zuciyar ɗan adam, yake taɓa zuciyar mutanen karkara. Ka zo Bauchi Local Government, ka je kaman gunduma da take da ward 12 ko kuma a Zungur Galambi da Miri. Ka je ka duba wannan a ƙauye na kaman Yuguda da yake Zungur District ɗin nan, wanda lungu ne ke can can cikin lungu a Yugudan nan. Ya gina musu katafaren Islamiyya, ya kawo musu ruwa, ya tallafa, ya yi jinya. Wannan ayyuka ina kawo maka ayyuka ne na mutanen karkara. Aikin ba wai ya tsaya iya cikin birni bane, ba aikin higher service bane, aiki ne na jin kai, aiki ne na Mahadi Ture, aiki ne na raye jam'iyyar APC.
Honorable Bello Ambo kenan daga jihar Bauchi. Idan muka da wannan jihar Jigawa kuwa, daga karamar hukumar Birnin Kudu, Abubakar Dagaje muka jiyo na yi wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Bangajiya bisa halartar taron karamar hukumar Buji a madadin jagoran su Honorable Engineer Magaji da Waliyu.
Godiya da bangajiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Mode bisa zuwa karamar hukumar Boji mai albarka domin taron gwamnati da al'umma. Babu shakka mai girma gwamna, kai kaga shaida ne masoyan Injiniya Magaji Dawo Aliyu a Birnin Kudu da Boji. Babu shakka mai girma gwamna, kaga yadda al'ummar Birnin Kudu da Boji suke tundirindo da Magaji Da'u. Duk masoyan Magaji Da'u muna miƙa godiya da bangajiya bisa irin fitowa da suka yi wajen taron mai girma gwamnan jihar Jigawa shiga ƙaramar hukumar Boji. To babu shakka mai girma gwamna, kaga dai Injiniya Magaji Da'u ba ƙashin yasarwa bane, domin Injiniya Magaji Da'u kaga al'ummar da suke magoya bayan sa, wai domin ma ci ma baya nan bai samu damar halartar wannan karamar hukumar Boji ba, sai dai da ya samu halartar jagoran mu gwamnan matasa Alhaji Bashir Mango Kalifar Injiniya Magaji Da'u Aliyu a Birnin Kudu da Boji. Domin a yanzu haka babu shakka mu Birnin Kudu da Boji mun shiga la haula wala quwwata illa billahi azim. Ina kira emi nodda bandiraɓe hulɓe masoyi in Injiniya Magaji Da'u. Mai girma gwamna, ayi taro ɗum o mobgal ngal ɗum waɗi Boji, Birnin Kudu Boji, iri taɓɓaki ki waɗanma ƙarƙashin Jagoranci gwamnajo matasa Birnin Kudu da Boji in hanko ke Bashir Mango, domin Injiniya Magaji da o warai, amma khalifa mako yehi Bashir Mango gwamnan matasa iri jagoranci ɗum o waɗi motaji wala iri a ƙaramar hukuma famarga Birnin Kudu wala kocciɗo mota zunzurutu mota iri Bashir Mango gwamnan matasa.
Ko da shi ma Abdulrahman Muhammad daga karamar hukumar ta Birnin Kudu haska gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yake bisa jajircewar mai baya shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a karamar hukumar Birnin Kudu Alhaji Bashir Ibrahim Mango gwamnan matasa.
Ganin yadda gidansa yake cincirindo da al'umma, wannan ya zo ya fita, wannan ya zo ya fita, kowa ya kawo kokensa ya taimake shi, ya ga cewar ya sa shi a cikin farin ciki. Duk da cewar appointment ne na SA wanda bamu san daɗin wannan kujera ba, amma zuwan Alhaji Bashir Ibrahim Mango mun tabbatar da cewar lalle wannan kujera ba ƙaramin al'amari za a yi a kanta ba. Saboda haka mai girma gwamna jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi Dan Modi, muna kira da al'umma gabaki ɗaya ganin cewar wannan mutum yana riƙe al'umma gaba ɗaya, wannan ba kashin yadarwa bane, saboda yanda yake taimakon al'umma ya kamata shi ma a taimake shi kamar yanda yake taimakon al'umma. Allah subhanahu wata'ala muna roƙon Allah ya taimake shi baki ɗaya a faɗaɗa al'amuransa, saboda zama da irin waɗannan mutanen a gwamnatance ba ƙaramin taimakon al'umma zai ba. Kuma ni ina kira ga mai girma gwamna akan irin wannan al'amari, ko da a sirrance yana da kyau a ce ka tura zuwa mutanenka ka tabbatar da cewa abubuwan da Alhaji yake yi ba fa ƙaramin abu bane, domin yana yin abubuwan da ina tabbatar maka da cewar ko da zaɓaɓɓe baya iya yin wannan abin da yake. Lallai ina ganin cewar babu kamfen babu komai idan ana tenuwa goma mai girma gwamna za ka yi, domin in dai kana tare da irin waɗannan mutanen kawai sai dai a ce a zo a yi zaɓe, ba magana buga gangar siyasa. Ka samu jajirtacce kuma sannan ka samu mai amana wanda zai yi komai domin ka, saboda al'umma su amfana su masu ji daɗi.
Abdulrahman Muhammad Birnin Kudu kenan. Mu je ga kalaman Babawo Kazaure da ke kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ainihin da shugaban jam'iyyar APC da kuma gwamnan jihar Jigawa da su waiwayi zaɓen cike gurbi na kujerar wakilin ƙananan hukumomin Garki da Babura a majalisar wakilai ta ƙasa.
To ina kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa ta gaggauta sa zaɓe na ɗan majalisar tarayya a Garki da Babura don talakawa su masu mori roman demokaradiyya. Wannan abin da talakawan nan suka zo suka same ni sun yi daidai, kuma suka ce in yi kira ga hukumar zaɓe, ga shugaban jam'iyyar jihar Jigawa Kiskis, uwa uba ma in yi kira ga shi mai girma gwamnan jihar Jigawa. To wannan abu sai na tambaye su, wa kuke so a saka muku? Suka ce su ya kamata a ɗauko Dr. Yusuf a tsaida shi, shi ne ya cancanta, shi ke tiritiri da su, shi yake taimaka musu. Yau ba ka da lafiya, Dr. Yusuf ne, in ma operation ne, Dr. Yusuf ne, ko ba ka da kosisi, Dr. Yusuf ne. Sai na ce musu to ai Dr. Yusuf ma ba a nan ya tsaya ba a harkar zaɓe a ɓangaren Malam Umar, zaɓe da aka yi na gwamnan jihar Jigawa, ni na ga a gudunmuwar Dr. Yusuf ya bada, ya taimaki APC, ya taimaki Malam, ya kai ruwa rana akan ya tabbatar ga Malam ya ci zaɓe, ya zama gwamnan jihar Jigawa. To alhamdulillahi ba wanda bai san abin da dakta ya ba. Na buɗe baki na ce musu wannan kun yi daidai, kun ajiye ƙwarya a gurbinta. Mu ma talakawan Jigawa ma ba ma ku kaɗai wai Garki da Babura ba, a'a, duk wani talaka da ke jihar Jigawa Dr. Yusuf ya taimaka.
Babawo Kazaure kenan. Mulega ƙungiyar ɗaliban lafiya da ke karanta fannin nan na Ciwu da Jecu da ke godiya ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa amsa kiran da suka yi wajen biyan kuɗaɗen tallafin karatu, tare da neman mahukunta da su fahimci irin bambancin da ke akwai ga kowane sashe.
Wanda idan za ka je makaranta ta kuɗi ka biya, sai ka kashe kuɗin da ya kai naira miliyan 5. Da girma gwamna ya biya wa kowane ɗalibi naira 350,000 cikin wannan jarabawa, kama daga kan license da za mu samu damar yin aiki a kowane asibitoci da ke faɗin jihar Jigawa ƙasar nan na matakin primary health care.
Wannan haka
Za a ba mu kwalayenmu na qualify ma'aikatan lafiya. Da mu da iyayenmu muna jaddada godiyarmu bisa irin wannan abin alheri da aka yi mana, wanda mai girma gwamna ya biya mana har 'yan bayanmu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai taimakawa gwamna kan harkokin ɗalibai, Ambassador Muhammad Salisu Rika, tare da Dr. Atiku. Babu shakka muna jaddada godiyarmu a gare ku. Wannan dalilin yasa muke roƙon alfarma ga mai girma Gwamna, bisa irin wannan salon shugabanci naka irin su Abubakar Riba Marigayi, Allah ya gafarta musu, da ka ɗauko na gina harkar ɗalibai, muke fatan ka kawo makaranta College of Health, ka sa mata suna Malam Umar Namadi Dan Modi College of Health Science. Eh, akwai irin ta a jihar, amma guda ɗaya ta yi kaɗan a jihar Jigawa.
Akan abin da mai girma gwamna ya yi mana na kawo mana wannan tallafi na karatunmu da za mu yi shi. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ɗan uwana na baya yi magana, muna godiya sosai ga dukkan mutanen da suka taka rawa a wannan abubuwa har muka samu muka cimma. Da mu 'yan community health da kuma juniors ɗinmu Jecu, muna godiya sosai. A matsayin mu na ɗalibai na Jigawa Polytechnic, muna so mu je mu zauna da shi domin akwai sako da muke so mu isar, kuma mu jaddada godiyar mu ta baka da baka.
Wasu daga cikin ɗaliban da ke koyan harkokin lafiya kenan. Da kwanan bari mu ɗauki jawabin shugaban ƙaramar hukumar Dutse, Malam Siba Abdullahi, da ke ƙarin bayani kan aikin hanyar da yake, wacce ta tashi daga cikin Dutse zuwa bakin jeji zuwa Katangar Lafiya.
Shi wannan titin da iyakacinsa daga cikin garin Dutse nan zuwa bakin jeji, wanda ainihin su 'yan garin Katangar Lafiya su ma suka zo suka ga ya kamata a ce wannan titi ya zarce har garin su. Kuma kalli bajet ɗin, wanda alhamdulillahi wannan bajet ya ƙoƙarin wajen mai kwabarin cewar wannan gari shi ma na Katangar Lafiya ya shirya roman demokradiyya, wanda da titi ne da kilomita 1, wanda wannan titi yanzu ya koma kilomita 2 da mita 45, kwatankwacin ya kai kilomita 2.5 kenan, wajen sada waɗannan garuruwa nasu da Dutse, musamman ta ɓangaren harkar noma da kuma ɓangaren kasuwanci. Wanda above all, ni na san yanzu sanadin wannan titi zai zama na ainihin an sami yankin daga nan cikin garin har zuwa wayannan garuruwa nasu, waɗanda a da idan babu titin mota to za ka ga yanayi na yankan fulotai waɗanda za a ce gari ya bunƙasa ya ci gaba, baƙi sun shigo ciki, ba a samu damar yi ba. Sama shi wannan titi ya haɗa tun daga nan cikin garin Dutse ya zuwa wannan Katangar Lafiya, wanda ya bada link da wani titi da zai shi ma tashi daga nan wajejen Buɗe ya yanka ya yi katanga a garin Baranda. Idan aka ce an samu ire-iren waɗannan tituna, za su samu damar shigowa da kayan nomansu cikin sauƙi, za su kuma samu damar zuwa yin harkar su ta yau da kullum.
Shugaban karamar hukumar Dutse kenan. Mace kalaman mai ba gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi na karamar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, da ke yaba gwamnan jihar bisa wasu ayyuka da yake da kuma ƙara haƙurƙurtar da 'yan jam'iyya kan rashin wasu kujeru da jam'iyyar APC ta yi.
Bisa tiritiri da yake da al'ummar jihar Jigawa wajen taimakawa da kuma ci gaba da abubuwa na alkhairi, sai dai mace Allah ya dafa masa. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Dan Modi, zan ƙara amfani da wannan dama domin in ƙara kwantar da hankalin 'yan jam'iyyar APC, musamman na Dutse Emirate da kuma Birnin Kudu Boji, ba don komai ba domin rashin kujeru guda biyu da muka yi, wannan abin ya taɓa mu. Dalili kuwa, abubuwan alkhairi na mutanen da suke shimfiɗawa mun gani, an yi da na sani. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, ina kira duk mutumin da zai kawo cewa waɗannan mutanen ba zai yi yunƙurin tuna maka su wajen 2027 ba, ba mai kishin jihar Jigawa bane, ba mai kishin Dutse Senatorial bane, ba mai kishin Birnin Kudu Boji bane. Wayannan mutane sun taɓuka abin alkhairi, sun yi kuma abin da ya dace, kuma su suke tare da al'umma, al'umma suke tare da su, kuma insha Allahu 2027 su ne 'yan takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, domin zaman su alkhairi ne. Su ne mutanen da suka ba da gudunmawa a jam'iyyar APC a Dutse Emirate ta kai gaci, su ne mutanen da suka taimaki jam'iyyar APC ta ƙara farin jini a jihar Jigawa. Honorable Muhammad Sabo na Kudu da Honorable Injiniya Magaji Dawa Aliyu, wa'annan mutane insha Allahu da yardar Allah 2027 su za su koma. Magoya jam'iyyar APC, ku kwantar da hankalinku, insha Allah mai girma gwamna yana sare domin tabbatar da su. Shine cin zaɓe ba hamayya, shine ƙara daga ruhin jam'iyyar APC a Dutse Senatorial da kuma Birnin Kudu Boji, insha Allah.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa kenan. Mukarkare da kalaman Rabi Jarhula na jam'iyyar PDP da ke sake jaddada aniyarsu na rashin amincewa da zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin ƙananan hukumomi da ya gabata.
Ina sake tabbatarwa iyalan wancan jagoran da ku sani cewa duk wanda yake Tunanin cewa wannan da kuka fito kuka yi a hedikwatar jam'iyya ranar Asabar da sunan ku kun yi zaɓe, to mu tabbatar muku cewa ba kujeru kuka hau na jam'iyyar PDP ba. Babu wani wanda ya zo ya tunƙaho da yau yana ganin cewa an bashi wata kujera a jam'iyyar PDP.
Amma su zo su zaɓe a bada certificate.
Waye ya gaya maka? In dai yau mutum so yake hau kujera, wata kujera a jam'iyyar PDP, ya zo bi layin Jumbo, sakamakon layin Jumbo shine layin da zai haifar ma ɗa mai ido.
Taka buƙata kake karewa.
Wancan layin da kuka kama, kun ɗau layin da ba zai haifar muku ɗa mai ido ba. Amma muddin ka zo ka bi Honorable Bashir Adamu Jumbo, muna yi maka kyakkyawan zaton Allah yadda sai ka hau kujerar jam'iyyar PDP.
Amma wani zai ce tun da jam'iyyar nan ake
Kuma na jiyo wani labarin da kuka zo kuke faɗan cewa an turo wakilci tun daga National Abuja, ta zo ta domin ta karɓi ƙorafe-ƙorafe. Kuna tuttura takardu a group group domin kusan cewa an zo karɓar ƙorafi. Ba wani wanda muka gani. In kuma da gaske ne, a kirawo mu.
Amma an ce za a je ofishin jam'iyya a karɓi ƙorafi.
Malam, mun je ofishin jam'iyya yau ma ba a buɗe shi ba complete. Hisa nake tabbatar maka cewa wancan layin na kasuwar biyan buƙata ba za mu bi layin nan ba, kuma sai an zo an yi gyara. Muddin ko ba za a yi gyara ba, muddin su muna cikin PDP, ba gudu ba da ba, amma mun rusa ta, an yi aihuwar guzuma ya kwance uwa kwance.
A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani da Jiya Suleiman da suka sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.